Mu ji maganan da Baba Impossible, Dr. Tahar, wani wild allegation da ya level against Kibla FM, ya address specifically, kuma ya ce min ga maganan nan. Roll the file.
Gaskiya abin da kuke mana, Dr. Fuad, ba ma jin daɗin irin yadda kake presentation ɗin matsalan nan. Kai ta nanata magana, ba a buwa da sunan mutane ba, an ɓoye, ana holding sunan mutane, an ƙi faɗar su wanda za a yi da su. Kai ta yi, kai ta yi, kai ta nanatawa, it's like kana exposing ɗinmu. Ina ce gidan rediyo aikin sa ya wayar da mutane kai, ya faɗa musu abin da ya faru, kalma ɗaya biyu ai ta isa. Amma kai ta nanata magana, kai ta nanata magana, a ba fito ba, gobe jibi za a yi, amma an yi holding kamar it's like wani abu. Mutane kana ta exposing din mutane. Gwamnati ce mu, ba daidai bane abin da rediyo nan taku take mana, magana.
Kuna sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar. Na ce mun ji muryan a wato kwamishinan addinai, frustration da kuma wild allegation da ke ya level. Kun ji duka, duk duniya an ji wannan maganan ga. A sake bugawa kuma mu ji shi na biyu, mu ji kalmomin da ya amfani da shi, sannan mu ci gaba. Roll the file.
Gaskiya abin da kuke mana, Dr. Fuad, ba ma jin daɗin irin yadda kake presentation ɗin matsalan nan. Kai ta nanata magana, ba a buwa da sunan mutane ba, an ɓoye, ana holding sunan mutane, an ƙi faɗar su wanda za a yi da su. Kai ta yi, kai ta yi, kai ta nanatawa, it's like kana exposing ɗinmu. Ina ce gidan rediyo aikin sa ya wayar da mutane kai, ya faɗa musu abin da ya faru, kalma ɗaya biyu ai ta isa. Amma kai ta nanata magana, kai ta nanata magana, a ba fito ba, gobe jibi za a yi, amma an yi holding kamar it's like wani abu. Mutane kana ta exposing din mutane. Gwamnati ce mu, ba daidai bane abin da rediyo nan taku take mana, gaskiyar magana.
In ji Baba ya ce wai mun saya kan maganan nan, muna nanatawa, mu fito yau, jibi mu nanata, mu zo, in aka yi kaza a zo, in wani abu ya sake a zo, in aka ce sunan malumman da baka ba a zo a fito, muna ta nanatawa, muna ta nanatawa. Ya ce wai ni ina exposing su ne, wai ina exposing su, wai ina tona musu asiri. Da bakin shi, wai ina exposing su ne, ina tona musu asiri. Amma magana ɗaya biyu a yayi, amma shehu ta nanatawa, in ta nanatawa, in ta nanatawa. Baba wai ina tona asirin su. Abin da ya ce wai ina exposing su a turance kenan, a hausance wai ina tona musu asiri. To wani asiri nake tonawa? Domin gaskiya duk abin da yake muna fadiwa magana ne da yake ga sunan kan video, ga sunan kan audios, etc etc, ga sunan. To wani abu kuma muke ya sa Baba ya fushi yake muna wannan kaliman ga? Wani asiri nake tonawa? Ya kamata Baba da aka soma wannan abin, na ba shi kudos, na ce yana ƙoƙari cikin engaging with the media, ya yi explain wasu abubuwan da yake government yana so ya yi game da wannan mukabalan ga, etc etc. Amma gashi wannan allegation da yake ya throw yana da so huge, yana da kuma ban mamaki. Ban fahimce wannan magana da ya ce ina tona musu asiri ba, ban fahimce wannan abin ba, abin ya shige min duhu. Ban fahimce wannan maganan kwamishinan addinai a Dr. Tahar ba, ya ban mamaki. Ban expect kamar Baba ya throw irin wannan allegation gaba, amma gashi Baba ya throw. Kuma abin da muka so mu ji bakin shi wannan lokacin nan shine update, me government zai yi next, domin an sa court order, an block wannan mukabalan nan. Yanzu ya kamata gane what is the next step, domin kowa na look forward to wannan mukabalan nan. Amma ga response da ya bamu. Wa'anda kuke sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar. Website mu shine www.kiblafm.com. Ku log on, ku yi amfani da shirye-shirye mu. Akwai kuma nambobin da za a ɗauka ai kira. In kana da wani magana ɗaya biyu, za ka kai kira mu yanzu na an baka dama ka zo ka yi wannan magana na, ko ki zo ki fada wani magana ɗaya biyu. Ka zo ka kira yanzu na, mun buɗe phone lines nan. Amma kare a kira Kibla FM gaya. E, Kibla FM ba kira gaya. Kibla FM ba a zuwa gaya. Kibla FM ba shigowa gaya.
Kada ka ji maganan, kun ji da kunninku. Wani asiri nake tonawa? Muna zuwa mu yi shiri kan issue nan, mu deliver kan issue nan, a ji magana left and right. Amma wani asiri nake tonawa? Asirin suwa nake tonawa? Wai asiri na tona musu asiri. I don't get it. I don't get it.